Kullum abin da 'yan midiyan nan suke korafi, masu son yin trending, masu son tara followers, shine in ka yi abu mai amfani ko na addini ko abin da ya amfani, ba a bi, ba a samun followers. Sai ka yi wani abu mara kyau sannan za ka yi trending, sannan za ka samu followers. Ƙarya ne, ƙarya ne. Akwai wani matashi yana nan, shi abin da yake farko ya yi wani bidiyo ya ce a kalli nan, kuɗi ne ₦8,000, zan yi amfani da su, zan je in ciyar da mutum ko 20 ya ce ne a lokacin. Ya je ya girka ko na shinkafa ce ko menene ya girka, ya je ya raba. Yo ba sai gashi ana cewa za a yi abinci wannan, sai yau ga an waye gari ana cewa nan kuɗi 100,000 kaza ne, zan yi amfani da su zan ciyar da mutum 1000. A yi amfani da midiya a koya a share a share da zage-zage. A yi amfani da midiya a saka ɗinkuna marasa kyau. A yi amfani da midiya wato a yi waƙoƙi na batsa wanda za su cika society, su cika al'umma. Kai dai ka san wannan hadimu ake ba bina'u ake ba. To, yumkin lishab an yastakdima al-hatif li nashr al-khair. Saurayi ya kamata zai iya yin amfani da waya ya daidaita alkhairi, al-ilm ya daidaita ilimi, alƙiyam ya daidaita ɗabi'u masu kyau. A gurguje misali, kullum abin da 'yan midiyan nan suke korafi, masu son yin trending, masu son tara followers, shine in ka yi abu mai amfani ko na addini ko abin da ya amfani, ba a bi, ba a samun followers. Sai ka yi wani abu mara kyau sannan za ka yi trending, sannan za ka samu followers. Ƙarya ne, ƙarya ne. Ɗan uwanmu Imam Junaid yana da followers a Facebook, a pejinsa da ake saka karatukansa sun haura 500,000. Ilimi ake yada. Pejin Maulanmu Profesa su ma an haura ina ga 500,000 ko? An haura 500,000. Karatuka ake yi na Bukhari da Muwadda, sai kuma tagaridat, posting da yake yi na ɗan saƙonni na hikima su ake yi. Followers 500,000. Idan ana yin live za ka iya ganin mutum 2,000 a lokaci guda suna bi. In aka saka posting za ka iya ganin mutum a gamawa awa ɗaya za ka iya ganin mutum 7,000, 8,000 sun yi like, za ka iya ganin comment 2,000, 3,000, za ka iya ganin share 1,000, 2,000. Kenan wanda yake da nazariya cewa sai ka yaɗa abu mara kyau za ka yi trending, ƙarya yake. An fahimta? Ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Za ka iya amfani da social media ka samu followers kuma alheri kake yaɗawa. Ina ga YouTube na Annabul Hamid kwanan nan suka ba da wannan ko? Aƙalla mabiya sun fi 100,000. Ba kuma tafsiri ne da Bulugul Maram, sai kuma addu'o'i da shauran majalat na ilimai. Ashe wanda yake tunanin wai sai ya yaɗa batsa ko sai ya yaɗa abubuwa content marasa kyau sannan zai samu followers, zai samu, ƙarya ne. Matashi kada a ruɗu, kada a yadda da wannan, ƙarya ne. Akwai wani matashi yana nan, shi abin da yake farko yayi wani bidiyo ya ce a kalli nan kuɗi ne ₦8,000, zan yi amfani da su, zan je in ciyar da mutum ko 20 ya ce ne a lokacin. Ya je ya girka ko na shinkafa ce ko menene ya girka, ya je ya raba. Yo ba sai gashi ana cewa za a yi abinci wannan, sai yau ga an waye gari ana cewa nan kuɗi 100,000 kaza ne, zan yi amfani da su zan ciyar da mutum 1000. An fahimta? Ba tsaye yaɗa ba, ba kaza ba kaza ba. Saboda haka matashi kada ka yadda a ruɗa ka a ce sai ka haukace za ka tara followers, ko sai ka yi kawo wani abu da zai ka barna a society za ka tara. Ka yadda da wannan. Za ka iya amfani da social media ka yaɗa alheri, ka yaɗa ilimi, ka yaɗa kiyam. Wa yumkinuhu an yuhdira umrahu fi tufahatin la tusmin wa la tughni min ju. Kamar yadda za kuma ka iya amfani da waya kai amfani kan wasu abubuwa na banza na shirme wanda kwata-kwata ba za su haifa ma da ɗa mai ido ba a rayuwarka ta duniya da rayuwarka ta lahira. Ba za su haifa ma da ɗa mai ido, dan yunabba'ul insanu yawma idhin bima qaddama wa akhar. Duk abin da kai na content yana nan an kiyaye, ko ka mutu za a ci gaba da kunnawa. Dan ka mutu ba za a yi ma kara a ce ai ya mutu dan Allah a goge a goge, ba za a daina ba, za a ci gaba da kunnawa. Kana kabari sai an zo lahira za a ce wannan abubuwan duk da kai ne, kai da kanka kaddama kenan. Ga wasu kuma ayyuka marasa kyau ga su nan sai a ce ba kai kai ba, amma kai kai Ka bari ake ta gani, ake ta kwaikwaya, to nan ma ga laifuka sunan duk sai ka ɗauka. Wala yahmilunna asqalahu wa asqalan ma asqalihim. Allah kiyaye. To fal aqilu, mai hankali, wa man yaj'alu min al-hatifi wasilatan lin-nada. Mai hankali shine wanda zai sanya wato social media ta zamo hanya ta haɓaka, la wasilatan lil ghafla, ba hanya ta rafkana ba. Na ƙarshe, alhuwiya wasabat.